Jiya ne wanda da ba dan lokaci ba, to da kamata a ce wannan ayar mun karanta ta a jiya. In ba manta ba, jiya mun karanta ayar da muka karanta, aya ce da Allah ta'ala aka sa sabuwar doka. Sabuwar doka shine a daina shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda da suke yi ake a jahiliya. Yanzu an samu sabuwar doka, shine ake cewa ayatul hijab. In an ce ayatul hijab, mafi yawa malamai wannan suke nufi, domin alhijab, hijab Kwankwaso biyu ne, hijab shamaki kenan, ma'ana an daina ramfanti ne a da wani shiga gidan wannan, wani shiga gidan wannan. To aka yi da gidan manzon Allah. Kuma wannan doka ta zo sanda manzon Allah ya auri Zainab bint Jahsh, kamar yadda bayani ya gabata a jiya. To a jiya mun ji yadda aka sanya dokoki, kada a ƙara shiga gidan manzon Allah sai da izini, kuma in aka ba da izinin kuma to ka zo lokacin da aka ce ka zo, kada ka zo kana sauraron cin abinci. Kuma in an ci abincin to kowa kuma ya tafiyarsa, domin zaman nan na hira yana cutar da manzon Allah. Aka ce kuma bai kamata gare ku ci ma'aikin Allah ba. Aka yi bayanin kuma wani sabon hukunci, bai halatta wani ku ya auri matan manzon Allah bayan manzon Allah ba. To bayan an yi wannan hukunci, an wannan hukunci kuma a ciki aka yi magana cewa in za su tambaye su wani abu, su tambaye shi a bayan shamaki, ma'ana ba sai sun zo sun yi gaba da gaba sun tambaye su ba. To wannan doka guda biyu, shiga wurin matan manzon Allah da kuma idan za ka in mutum zai tambayi matan manzon Allah wani abu ce ne ta bayan shamaki, ma'ana ko ya aika ko kuma su yi magana wanda baya gani. To wannan doka kowa da kowa ne. To sai aka keɓance wasu mutane, aka ce akwai wasu mutane amma ban da su. Kuma wannan dokar har ila yau tana nan har yanzu, cewa suna da ce la jiraha alaihinna, ma'ana tana nan har yanzu, ma'ana ga matan mu'mine ke, ga matan mu'mine, cewa shine ma'ana akwai al-muharram, akwai muharramansu. To mace muharraminta, to ya halatta wannan ya je tambaye ta abu gaba da gaba ba bayan shamaki ba, kuma wannan yana iya zuwa gurin ta. Suna da ce la junaha alaihinna, babu laifi a kansu, ma'ana babu laifi akan mata, babu laifi akan matan manzon Allah da aka ce an yi shamaki ga mazaje su je wajen su. Fi aba'ihinna, babu laifi akan iyayensu, domin a cikin matan manzon Allah akwai da ke akwai wanda suke iyayensu sahaban manzon Allah ne, kamar wa kenan? Kamar Abubakar da kuma Umar. Eh, ka san da maka tsarin Allah yake. Dama halifofi na farko sirkan manzon Allah ne, sun ba wa manzon Allah ƴaƴansu. Halifofi na biyu kuma sirkan manzon Allah ne, manzon Allah ya ba su ƴaƴansu. Kada ka je ka san wannan tsarin Allah ne. To fi aba'ihinna, babu laifi ga sayyidina Abubakar in ya je gurin Nana Aisha ya tambaye ta wani abu. Babu laifi ga Sayyidina Umar in ya je gurin Safiya, babu laifi wannan. Wala abna'ihinna, haka ne ko kuma ƴaƴansu. Amma tunda manzon Allah ya aura, akwai waɗanda suke da ƴa a wani guri, kamar Ummu Salama tana da Amr bin Salama, an gane ko? To kamar ita ɗan har da ɗanta ne. To kaga kamar Ummu Salama, Umar ibn Salama, kaga zai iya zuwa wurinta ya tambaye ta, banda ƴaƴansu. Wala ikhwanihinna, haka nan babu laifi gare su a cikin wace doka, banda babu laifi gare su ga ƴan uwansu, kamar na Aisha akwai su Abdurrahman, kamar Hafsa akwai irin su Abdullahi Ibn Umar, ɗan uwanta ne. Wala abna'i ikhwanihinna, haka nan babu laifi ga ƴaƴan ƴan uwansu, ga ƴaƴan ƴan uwansu, ma'ana ƴan uwansu to ƴaƴansu, domin muharramansu ne waɗannan. Wala abna'i akhawatihin, wala abna'i akhawatihinna, haka nan babu laifi ga ƴaƴan ƴan uwansu mata. Misali kamar Asma'u bintu Abi Bakar.
Tana da Abdullahi ibn Zubair, tana da Urwatu ibn Zubair, waɗannan suna iya shiga wurin na Aisha, domin mahaifiyarsu ya ƴan na Aisha ce, kamar su zama muharramai ke. Shi yasa galibi Urwa ibn Zubair shi ne yake cewa duk ilimin na Aisha sai da ya tattare ilimin na Aisha. So shi Urwa kullum yana wurin na Aisha, kullum yana wurinta, yana jin hadisan manzon Allah, domin shi tabi'i ne. So saboda shi wannan kamar banda shi a cikin, domin shi an togaje shi an ce banda shi, shi zai iya shiga kai tsaye. An gane kuwa, ba sai min wara'i hijab ba. Wala nisa'ihinna, haka nan babu laifi ga matansu. Me yasa ka ce mata, mana matan muminai kenan? Domin ka san a ƙa'idar shari'a ba a cika son mace ba za ta dinga bayyana jikinta da kwalliyarta ga wadda take ba mumina ba, tsoron kada wannan wadda ba mumina ba ta je da dinga siffanta ta a wajen mazaje waɗanda suke ba muminai ba, tunda su ba su da irin dokoki irin namu na shari'a. Wala ma malakat aymanuhunna, haka nan babu laifi gare su ga abin da hannayensu suka mallaka. Idan suna da bayi mazaje, to wannan za su iya zuwa gunsu su tambaye su wani abu ba min wara'i hijab ba, domin wannan dama bayin su ne. To su ne waɗanda aka togace a wannan aya a wancan karatu da muka yi, babu laifi ga waɗannan idan sun shiga ko sun tambaye su min wara'i, in sun tambaye su ba min wara'i hijab. A cikin waɗannan dama su ne al-muharramatu, su ne al-muharramatu na ya mace. Ya mace tana da muharramanta waɗanda haramun ne har abada su aure ta saboda kusanci da yake tsakaninsu. To suna ke cewa muharramai. Muharramai su ne iyaye da ‘ya'ya da ‘yan uwa da ‘ya'yan ‘yan uwa maza da ‘ya'yan ‘yan uwa mata. To wanda ba a ambata ba a nan su ne baffannai da kawunnai, baffannai da kawunnai su ma muharramatu ne, amma bai ba faɗe su ba domin suna cikin wa abna'i ikhwanihinna da abna'i akhawatihinna, suna cikin wannan. Domin idan aka ce fi aba'ihinna, iyayensu, ana nufin har kakanninsu, ana nufin har me, har kakanninsu. Ma'ana idan misali kamar a ce kaza, to har ka misali kamar na Aisha, kaga an ce abai na Abubakar da na Abubakar kenan ko, to har da abin Ibn Abi Quhafa, har da baban Sayyidina Abubakar, shi ma wannan uba ne. To tun uba ne kuwa, ashe kaga ƴaƴansa wanda suke su ne ƴan uwan Abubakar, su Sayyidina Abubakar, sun zama kamar babban ne ga na Aisha, to su ma banda su, domin su ma kamar ƴaƴan ƴan uwa ne. Haka nan kuma a ƴaƴan kawunnai, su ma kawunnai ai ƴan uwan mahaifiya ne, ƴan uwan mahaifiya ne, to su ma kamar ƴan uwa ne. Sai kuma wanda suna ta ambata shine al-muharramatu min ar-rida'a, dukkanin wanda yake kun yi an kun sha nono tare, idan mace sun sha nono da wani mutum, to wannan muharramin ta, shi ma wannan zai iya tambayar ta ba min wara'i hijab ba. Allah ce wattaqina Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Ma'ana da aka ce, ma'ana waɗannan dokoki da aka ambata muku, ku kiyaye su, kuma ku ji tsoron Allah, kada ku je ku samu wani namiji wanda ba muharramin ku ba, ku ce muharramin ku ne. To ka ku wannan, domin kuma wannan Allah ya san komai. Inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Hakika Allah shahidan, wato mai masani ne, mai shaidarwa ne, ala kulli shay'in, da dukkanin komai. Babu wani abu wanda ke kuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To daga wannan aya kuma za mu shiga wata sabuwar gaba. Gaba kuma muka tashi aya mai girma, aya wadda take umarni akan yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda muna da zaɓi guda biyu: ko mai tafsirin mu wuce, ko kuma mai bayanin salatin Annabi da hukunce-hukuncensa a shari'a da fadalarsa. In ko za mu yi wannan tafsirin, bari sai gobe.
Ko kuma mu wuce karatu mu wuce haka. Domin ɗan uwa, salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ibada ce mai zaman kanta. Ibada ce mai zaman kanta. Kuma ibadan nan da yawa mutane suna da yin sakaci gurin wannan ibada. Mutane suna da sakaci. Abinda mutane suka sani shine mutum ya zauna ya ta yin salati shi kaɗai. Haka mutane suka sani, tare da cewa akwai gurare da shari'a ta umarci mutum ya dinga yin salati. Guri kaza in abu kaza ya faru, hukuncinsa ka yi salatin manzon Allah. Guri kaza in abu ya faru, abin da ya kamata ka yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu, akwai hukunce-hukunce na yin salatin manzon Allah, musamman abin da ya shafi sallah. Akwai hukunce-hukunce cewa me hukuncin yin salati ga annabi a cikin sallah, me hukuncin wanda ya sallah ya manta bai salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai fadala da bawa yake samu a wajen yawaita yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma bayani akan sigogin yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da bayani akan lafuza wanda manzon Allah ya yi salati da shi, da kuma wanda sahabbai suka yi, da kuma wanda bayan Allah suka yi. Sannan menene salatin Allah ga manzon Allah, me salatin mala'iku ga manzon Allah, me salatin mu'minai ga manzon Allah? To wannan ya kamata a ce mun san wannan. Gashi yau garin da ga abin nan ko eh to Malam Ibrahim ya ce sai gobe ba za mu yanzu ba kenan ko? To shi kenan, Allah kai mu gobe. Amma idan ko sai fara daga inna Allah wa malaikatahu ko sai mi salati, sai mu bayani akan hukuncin wanda suke cutar Allah ko suke cutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da hukuncin wanda suke cutar mu'minai. Allah ya kiyashe mu a cutar Allah ko cutar manzon Allah ko cutar mu'minai. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن.
لا جناح عليهن في إن الله وملائكته يصلون على النبي.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة.
لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا